Tofa turkashi rahotanni da ɗumi su daga jamhuriyar Nijar. A ranar Lahadi mai zuwa 11 ga watan Disambar da muke ciki shekara ta 2023 za a yi zama na ƙarshe, zaman sulhu tsakanin ƙungiyar ECOWAS tare da ƙungiyar sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar, wanda ake kyautata zaton ƙungiyar ECOWAS ɗin ta iya janye wannan takunkumi da ta ƙaƙaba wa jamhuriyar Nijar. Sai dai a ɓangare guda kuma ana tunanin ba za ta iya yin hakan ba domin tsoron Macron tare da ƙasar Faransa. Wannan zama dai za a yi shi ne domin samun maslaha da kuma daidaito tsakanin ƙungiyar ECOWAS ɗin da sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar. Sai dai wani lamari da yake fita a yanzu haka, mai sauraro sai ka gyara zama ka biyo mu a sannu a hankali daki-daki dalla-dalla domin jin dukkan abin da ya wakana tsakanin ƙungiyar ECOWAS ɗin tare da ƙasar Faransa da kuma shugaban ƙasar Faransa, shugaba Macron. Fatan mu dai Allah ya daidaita tsakanin ya kuma kawo zaman lafiya da ɗauki a jamhuriyar Nijar ɗin. Mai sauraro sai a yi sauraro lafiya.
Kamar yadda Bahaushe ya ce, ramin mugunta idan za ka haƙa to ka yi shi gajere, don ba mamaki ka faɗa ciki. To sai dai yawo Macron ya tura su sun haƙa rami mai zurhi. Yanzu halin da muke suna cikin tsaka mai wuya. Ran Lahadi suna son su zamna su ce sun hidda duk wani takunkumin da sun ka sama Niger, amma Macron bai yarda ba, kuma suna cikin musiba da talauci. To za mu ganin me za su yi. Mu dai Niger ga mu giris, ga mu nan tsaye da ni'imar Allah, alhamdulillah. Ko da shinkafa ba ta ragu ba, ba mu mutuwa da izinin Allah. In mun mutu kawai lokaci ne, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Rashin shinkafa bai kashe ɗan Nijar, ba ruwanmu. Kuma takunkumin da an kasa na rihe boda boda, Nijar talakawanta da mutane waɗanda suke da mutunci masu son ƙasa da kishin ƙasa ba abun da ya dame su. Amma tuntune ƙasar Benin ta lalace, ta tarwace, ta ja da baya, tattalin arzikinta ya ja da baya sosai. Ɓangaren man feta da ɓangaren gas suna cikin sanyi, babu gas saboda mu ce ba su. Sun yi rami sun haɗa a ciki. Nijeriya kuma tana ganin suna da yawa ga kaza, ashe malam yawan banza ne. Nijar mutane ne masu albarka. Ashe arziki da Allah ya ma ɗan Nijar ba ƙarami ne ba, wallahi mu gode ma Allah. Muna da abun da za a yi yawo da duniya da wahala a same shi ga wani in ba ɗan Nijar ba. Na sha gaya muku duniyar da muke ciki, wala akwai ƙasashen da ɗan Nijar ana ganin ka za a rungumar ka, saboda an yarda da amanarka da gaskiyarka da mutuncinka. Allah ya yi muna haka kuma mun gode ma Allah. Nijeriya na barazana, muna da yawa, mu ce ka kaza, mu ce ka musu kaza, sun rihe sun talauce. Kasuwar Sokoto da su Kaduna, malam inda muke iyakoki, shaguna sun koma wurin astaghfirullah. Saboda ɗan Nijar ne, suna ganin bamu da yawa, ashe albarka gare mu. Muke shiga mu kwaso, mu zo mu saida, mun bar shiga, talauci ya addabe su. Na rance muku da Allah, talakan Nijar ya yi talakan Nijeriya wadata. Talakan Nijar ya yi talakan Nijeriya koshi sau da kafa. Kai, talakan Nijar hatta attajiran Nijeriya mun hisu wadata. Mun hisu riƙe mata mu ci da su da sahe da rana da dare. A can Nijeriya da wahala da sahe shayi ne, shayi shayi ba sikir da biredi sikire malam, kaga kai ko wata abata jikka ta buga kwai ta yi kaza ta rungumi dambu ta hada da koko, can babu wannan. Da rana kuma a yi girki, can babu girkin rana. Ba wai mun raina su ne, muna nuna matsayinmu, muna son ƙasarmu. Ba wanda ya isa ya taba ƙasarmu. Mazan Nijar, Allah ya muku albarka. Ku tambayi mata da sun kai arme zuwa Nijeriya su ga an sa babba alkyabba, malam mazan Nijar sun hici da mata fiye da na Nijeriya. Mutum ya samu halal, ya yi doko, ya kama madan a yi girki mai lahiya sai ɗan Nijar. Allah ya ƙara ma Nijar albarka. To sun aza wannan takunkumi zai samu matsu, suna ta bugawa. Malam Tinubu dai ya ga Nijeriya harka ƙara lalacewa take.
Cote d'Ivoire kazalik. Malam, duk inda muna da iyakoki, malam, ba abun da ke damuwarsu illa sha da baya. To Niger kuma kuna ganin dai masha Allah ana ta samun ci gaba da koma gaba da samun nasara da samun bunƙasa ta kowace hanya. Allah ta'ala muke roko. Na'am, Allah ta'ala muke roko ya ƙara ma Nijar zumunci da zumunta da son juna. Insha Allahu Nijar za ta zan kamar yadda iyaye na da mawaƙa masu hankali, ba mawaƙan zamani 'yan ƙwaya ba, sun ka yabi Nijar da jinjina cewa Nijar tarwawuwa ce, tarmamuwa ce, budurwa ce kyakkyawa, turare ne mai kamshi. To yanzu an zo lokacin wanda in Allah ya yarda shekaru kaɗan kowa na begen ya zo Nijar, saboda an gina mu akan ba mu raina bako. Bako zai zo Nijar, malam ya kai ɗan ƙasa kwamseriya kuma a rihe ɗan ƙasa sai Nijar, saboda an gina mu mutunta bako. Bako duk inda kai yawo da ka zo Nijar, malam zaka zan ɗan gida. Amma Bene tun fil azal Bene ba su son Nijeriya, in ba ku sani ku san da shi, sun gade shi ne, sun rena 'yan Nijar. To za mu nuna musu wallahi Nijar fa ta hi karhinku. To Lahadi 10 ga wata sai dai yawo da za su haɗuwa, ana ta tattamna. Macron ya ta yawo yana ta zama da su hattara kuwa ku mace su. Macron baka isa ba, bai iya kara da Nijar. Kuma Allah ya nuna ma 'yan Nijar ashe karhi ga Nijar. To insha Allah muna sa rai dan sai da yawo gaba ɗai sun sha da baya. Su wannan taro da za a yi manufarsu sun bayyana kawai za a ɗauke duk wani takunkumi. Wai shugaban Abuja Cote d'Ivoire Watara ya ce wai Niger ko samun jikka 10 a banki ya zan wahala, 'yan Niger na bashi tausayi. Ƙarya kake, wallahi kana zuwa banki ka ɗauki haurin jikka 250 banki Islamic. Ga kuɗaɗe na malam. Yanzu ma Niger akwai waɗanda yanzu sun ka fara gini, yanzu sun ka fara kasuwanci, wai 'yan Nijar na ba. Saboda haka adiba dai a ga yadda za a yi. Malam gayi gaskiya ka matsu, saboda mu ke kai muku albasa, albasa ba dan galmi mai albarka, Allah ya ƙara mata albarka. Dan shi kaga matasan galmi kowa da mata uku mata huɗu, saboda suna noman rani. Kaga yaro mai shekara 30 malam ga kuɗi ko ina yana nomansa, ƙasa ga albarka ga ruwa. To insha Allah suna da niyyar hidda waɗannan takun in kun yi dan kanku, amma ba mu mun kai lallashi ba, dan kusan Nijar ba ruwanta da wani takunkumi. Alhazzai dai masu shinkawa mun gan ku kun gan mu, kuma kun yi kumya. Eh, kun yi kumya. Wannan muna gayin su dan ba tsoron su muke ba. Ba ruwanmu da zakkar ku, ku riƙe zakkar ku. Zakka da ake tauye ma'auni ba mu son ta, kuɗin haramun ne. Dukiyar da akwai riba, dukiyar da ake tauye ma'auni. Mako biyu gwamnati ta sa masu bincike su shiga shago-shago, malam shinkawa mai kilo 50 ba su kai 50 ba, mai kilo 25 an auna tere sayar ta nuna ma daga kilo 23. Subhanallah, kun yi kunya. Allah kuma ya ce musiba ta tabbata ga masu tauye ma'auni. Ba ku rage farashi ba, ashe kuma kuna zaluntar mutane rabin kilo da kilo. Billahi azim sai kun maido ma mutane kilon nan a ranar kiyama. Allah ta'ala ya kare mu. ‘Yan ƙasa, abunda muke son mu yi kira ranar Lahadi dai zama na ƙarshe za su diba, amma shi Macron yana nan a kai, amma ina ganin za su kumyatar da Macron. Juyin mulkin da kuke gudu, in ba ku son juyin mulki ku yi adalci. Duk al'ummar da ake ma adalci, al'umma ba ta yarda a yi ma jagoransu juyin mulki. Erdogan shugaban Turki, kun san an taɓa yi masa juyin mulki, yana masallaci shugaba, Ƙur'ani yake karatu, president.
Ya shi labarin za a yi mai juyin mulki, kun san message risala ta wayarsa ya yi message ya gaya a gaya ma 'yan ƙasa ga waɗansu Turawa sun hasa su Amerikawa su yi masa juyin mulki. Mala 'yan ƙasa sun ka hito civil sun ka kori waɗannan soja, sun ka ce ba ku isa ba dan shugaban mu adili ne, muna son shi. In ba ku son juyin mulki ku yi adalci mana. Shi wanga da an ka ce an yi ya mun kai ba sujjada mun kai ba, kai da kai an yi kurye da shi mi kace ba alhamdulillah ba. Ni dai na ce alhamdulillah wallahi tunda na ji labari, kuma Allah ya ƙara danne su.
To wannan kenan. Mai sauraro, tsokaci ka saurara daga bakin wani malami a jamhuriyar Nijar dangane da zaman da za a yi a ranar 11 ga watan Disamba da zai zo shekara ta 2023, wanda ake kyauta zaton za a zauna ne domin samun sulhu da kuma daidaito tsakanin ƙungiyar ECOWAS ɗin da sojojin juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin. Sai dai a ɓangare guda kuma wasu na zargin cewar ƙungiyar ECOWAS ɗin na tsoron ƙasar Faransa tare da shugaba Macron domin ba sa son su saba masa, don ganin cewar idan suka janye wannan takunkumi komai ka iya faruwa, domin takun saƙa ne zai kullu tsakanin ECOWAS ɗin da kuma shugaba Macron, amma kuma ba sa son hakan. Sai dai za mu jira maga mejeje ya zo a zaman da za a yi na 11 ga watan Disamba 2023. Amma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya sa a cimma alkhairi, a cimma abin da zai zamo alkhairi a jamhuriyar Nijar ɗin da ma Najeriya da ma dukkan ƙasashen al'ummar musulmi baki ɗaya. Haka zalika mai sauraro, a ɓangare guda a Najeriya kuma akwai wani kisan kai da aka yi wanda sojoji suka tura ruwan bama-bamai ga mutane a jihar Kaduna domin suna taron maulidi. Ruwan bama-baman nan ya jawo silar kashe al'umma kimanin sama da 100 a Najeriya. Wannan ta jawo malamai a Najeriya ke tsokaci, wanda a yanzu haka za ku ji tsokacin shehin malami Sheikh Muhammad bin Usman da ke garin Kano, wanda ya tura saƙonsa tare da ta'aziyya akan wannan lamari. Muna roƙon Allah ya ji kansu ya kuma gafarta musu ya sa aljanna ce makomarsu. Allah kuma ya tona asirin makirai da makircinsu ya kuma kawo ƙarshen wannan lamari a Najeriya da ake fama a rayu na kashe-kashen rayuka musamman a arewacin Najeriya. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana, Allah ka kawo ƙarshen wannan lamari. Mai sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Tsokacinmu tsokaci guda biyu. Muna baƙin ciki da jimami da tashin hankali abin da ya faru a Tudun Biri a Igabi Local Government ta jihar Kaduna. A sakarwa mutane bam bam a kashe su. Wanda har yanzu adadin kila ba a gama ko kammala adadin ba mutu. Dai kana magana mutum 80 da kaza, abin ya wuce haka adadin da suka mutu. Oh ya kuskure ne. Wane irin kuskure ne? To kuna da haƙƙin duk jinin ba ruwanmu da kowa yake da haƙƙin ko suka ce. Muna gaya ma duk waɗanda suke da haƙƙi Allah ba zai ƙyale ku ba. Tabbas. Tabbas. Karka ji kam. Kada kuma wasu saboda rashin tunani sai to ai gashi nan kun zaɓi kaza. So 100 za mu maimaita shi in ta kama. Ba ruwanmu da kowaye. Nakun da kuke gani yan arewa kazan ba su yi musuluncin aiki mana, yawancin su sun kima sun je ma addinin musuluncin baya bisa zantuttukan su. Kenan shi wancin ya fi su wayo kenan da ya ce zai musulunci. Kuma me yasa ba ku yi wayen ba? Kuka zamanto matsorata to. Ai mu ta sayyidina Abubakar ne ya ce Umar na zaɓe ka ka zama khalifa, in kai kirki na san, in ka kauce ban san ka ba. Musuluncin mu muka yi magana akan shi muke, kuma Allah bai kunyata mu ba, kuma ya nuna mun fi musulmin yawa a ƙasar nan. Shi muke nufi. Kai kike wani tunani wanda yake babu hikima ciki. Mun fi Kirista afwa yawa, mun fi su yawa, sun kuma tabbatar da haka. Barakallahu fina fikum. So magana ce ga ta nan a fili. Allah ka ji kan waɗanda aka kashe su.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.